Yayin da aka ce an yi wa mutum hukunci yana jiran wa'adinsa, so wannan lokaci ya zama property ɗin ita wannan hukuma, kuma tana da cikakken iko ta kai shi Lagos, ta kai shi Anambra, ta kai shi duk jihar da ta ga dama, ta kai shi London in akwai prison a can yi mata. Saɓanin idan mutum yana jiran shari'a, to wannan ya kasance property ne na kotu. Kotu ce ta ce a'a, hukumar kula da gyaran hali, ajiye min shi, ba ni shi lokacin da nake so. Sannan a wannan yanayi da muke ciki, bisa yanayin furuci ko ba da ɗaliban malam suka ba da kan cewa za su shiga prison su fito da malamin su. To kuma yayin da aka ce lamarin tsaro ya zo, kaga lamari ne na lalura, yana shafe duk wata doka. To wannan lamarin shi karan kansa, in ma ba su da iko, ya ba su cikakken iko wanda za su ɗauke shi daga nan Kano. Barista Badamasi Suleiman Gandu sunana, lauya mai zaman kanshi a jihar Kano. Ita hukumar kula da gyaran hali tana da iko yayin da aka ce an yi wa mutum hukunci yana jiran wa'adinsa. So wannan lokaci ya zama property ɗin ita wannan hukuma, kuma tana da cikakken iko ta kai shi duk inda ta ga dama, ta kai shi London in akwai prison a can yi mata. So therefore, in muka sauko wannan yanayi da muke ciki na Sheikh Malam Abdul Jabbar, wanda dukkanin rahotanni suka nuna kan cewa an ɗauke shi daga jihar Kano an kai shi Abuja, wannan sakamakon hukuncin da aka yi mishi yana zaman wa'adi, hukumar kula da gyaran hali tana da cikakken iko ta yi haka. Saɓanin idan mutum yana jiran shari'a, idan har ya kasance mutum yana jiran shari'a, wato yana waiting trial, to wannan ya kasance property ne na kotu. Kotu ce ta ce a'a, hukumar kula da gyaran hali, ajiye min shi, ba ni shi lokacin da nake so, sake shi lokacin da nake so. To kaga wannan lokacin ba ta da iko da shi. Wake da iko da shi? Kaga kotu. To amma yayin da aka ce an riga kotu ta riga ta gama aikinta, ta yi hukunci, ta samu wane da laifi, ta ce ya je ya zauna shekara 2, shekara 3, shekara irin wannan abubuwan. To yayin da kotu ta aka shi kenan ta tsame hannunta, ba ta da iko akan shi wannan da ta yi hukunci, sai dai hukumar kula da gyaran hali. Don haka hukumar kula da gyaran hali tana da iko ta kai shi Lagos, ta kai shi Anambra, ta kai shi duk jihar da ta ga dama domin a samu yanayin tsaro. Wannan kenan. Sannan a wannan yanayi da muke ciki, bisa yanayin furici ko ba da ɗaliban malam suka ba da kan cewa za su shiga prison su fito da malamin su. To kaga akwai bayanai na tsaro. To kuma yayin da aka ce lamarin tsaro ya zo, kaga lamari ne na lalura, yana shafe duk wata doka. To wannan lamarin shi karan kansa ya ba da cikakken, ma ba su da iko, ya ba su cikakken iko, cikakken dama wanda za su ɗauke shi daga nan Kano su mai da shi prison. Salamu alaikum.